Wannan shine abinda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kulla wannan fasili domin ya ambaci wasu asbab waɗanda ta hanyar su Ubangiji subhanahu wata'ala yana azurta bawansa, yana buɗa masa a cikin arzikinsa, in yana da shi ya ƙara masa, in ba da shi ya bashi. Ya fara da al-istighfar, wato neman gafarar Ubangiji yana daga cikin hanyoyin wato samun arziki, haɓakar arziki na mutum ko na al'umma. Allah subhanahu wata'ala a cikin ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzan da Allah subhanahu wata'ala arsalahu ila ahli al-ard, ya aiko shi zuwa ga duniya. Ya zo ya yi zauna cikin mutanensa da ya samu suna bautar wani ba Allah ba, ta yi musu wa'azi, ya yi ta ƙoƙarin jawo hankalinsu. To ya gane cewa 'yan duniya ne, duniya ce kawai a gabansu, sai ya biyo musu ta hanyar da yake ganin zai jawo hankalinsu. Ba duniya suke noma ba, ba arziki suke nema ba, to su zo su riƙe Allah, su nemi gafararsa, su bar abubuwan da suke yi na bautar wani Allah, su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala, su tsarkake zukatansu. In sun yi haka, Ubangiji zai sakar musu duniyar, za su same ta sosai, kuma su samu lahira, kuma ya gafarta musu zunubansu. Shine ce faqultu astaghfiru rabbakum, tunda yayi musu wa'azi dare da rana, amma banda ƙara bijirewa ba abin da suke yi. Shekara 50,000 yana wa'azi, amma abu babu canji. Kuma amana ma'ahu illa qalil, shi sai ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. To malamai suka ce yana daga cikin abin da Nuhu alaihi salam ya hango cewa mutane ne 'yan duniya, wanda duniya ba abin da suka sa gaba. Ya me za su yi su samu kuɗi, za su tara duniya, su tara dukiya. To shine sai ya ce to ga ku koma ku riƙe Allah, in kuka riƙe Allah duniyar da kuke so sai ya ba ku ita. Ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafarar Ubangijinku, shi mai yawan gafara ne. To ku nemi gafararsa, ku tuba, ku bar abin da kuke yi na bautar wani Allah, ku riƙe Allah subhanahu wataala shi kaɗai, ku tsarkake zukatanku, ku yi ayyuka na ƙwarai, Ubangiji zai gafarta muku. Innahu kana gaffara. Ubangiji Annabi Nuhu ya ƙarfafa musu wannan batu, ce innahu lalle shi Allah kana din tana nufin daimuma, wato ya tabbata daman haka yake. Gaffaran ne kuma siga ce ta mubalaga, ke mai yawan gafara ne, yawan laifinka in ka neme shi gafarta maka, ka tuba kai nadama zai gafarta maka, babu abin da yake gagararsa. Kun ga wannan lahira ku kenan, ma'ana lahira ku za ta samu, sannan ita ma duniyar za ku same ta. Yursilis sama alaikum midrara, zai saka muku da ruwa midraran ay mutatabi'an, ruwa mai bibiyar juna irin marka marka ɗin nan, za su suka samu ruwa ba kakkautawa. Wa yumdidukum bi amwalin, in ku samu ruwa, ruwan nan zai taimaka. Da an ce mutane ne manoma, suna da wato harkar noma sosai, to kaga abinda manomi yake so irin ruwan sama. To za Allah zai saka muku ruwan sama wanda zai riƙa bibiyar juna, ma'ana ba ku babu maganar fari, a ce an samu ƙarancin ruwa ko ba a samu ruwa ba gaba ɗaya, ba za ku samu wannan ba. Yursilis samaa alaikum midrara, sai sakar muku sama ta zuba. Wa yumdidukum bi amwalin, ya ƙara muku dukiya akan wacce kuke da ita. Wa banina, ya ba ku ƴaƴa. Sannan wa yaj'al lakum anharan, ya sa muku koramu, wato banda noman damana ma sai kuma ku ta noman rani. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya sa kuma sanya muku gonaki, wato aljannat sun albasatin, wato gonaki wanda kuke noman rani a ciki. Noman rani zai buƙaci koramu, ce wa yaj'al lakum anhara, sai sanya muku koramu da za ku yi noman rani, dabbobin ku su sha, ku sha. Saboda haka babu arzikin da ya kai wannan. Annabi Nuhu alaihi salam ya kwadaitar da su hanyar da za su samu arziki. Wannan magana ce yake da al'umma. Irin wannan Annabi Hud alaihi salam ya gaya mata: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Annabi Hud alaihi salam shi ma da yazo yayi ma wato mutanansa wannan kwadaitarwar, ya nuna musu ga hanyar arziki fa. Shine ya ce ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku riƙa neman gafarar ubangijinku, Ku riƙa neman gafarar Ubangijinku. Yursilis sama alaikum midrara, in kuka yi haka zai saka muku ruwan sama da ke mamako mai wato marar ƙaƙƙautawa da zai riƙa zuwa akai-akai babu yankewa. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, ƙarfin dukiya, ƙarfin soja, ƙarfin mai, duk wani ƙarfin da kuke da shi sai ya ƙara muku akan wannan, ƙara muku ƙarfin jiki. Wa yaj'al lakum wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Kar ku juya baya kuna masu manyan laifuka, Ubangiji ya juya muku baya. To kaga shi ma abin da ya nuna wa al'ummar sa kenan, idan suka yi zai musu. Cikin annan al'ummar ita ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa, ya gaya wa anis astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Shi ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi gafarar Ubangijinku zai ainihin jiyar da ku daɗi, yumatti'ukum mata'an hasanan, ku daɗi har zuwa mutuwarku. Mana za ku samu kyakkyawar rayuwa, za ku samu kyakkyawar rayuwa a bayan ƙasa har zuwa mutuwarku. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, duk wani mai falala Ubangiji ya bashi falalarsa, babu wani wanda za a rage masa matsayinsa, kowa sai Allah ya bashi matsayinsa. To wannan duk kwaɗaitarwa ce ta cewa idan mutane za su tsaya akan hanyar Allah, za su bi dokokin Allah, za su kiyaye dokokin Allah, za su kauce wa saɓan Allah, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi musu shi kuma tagomashin arziki. Al'umma Ubangiji zai mata wannan. Haka nan ɗaiɗaiku ma Allah zai buɗa masa. Cewa law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani sun yi taƙawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama, wato da mun buɗe musu albarkatai daga sama. Ga wannan ita ma wata hanya ce ta samun arziki, mutum ya riƙe tsoron Allah, ya riƙe taƙawa. At-taqwa kamar yadda nan daga cikin magabata yake cewa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Wato ka yi aiki da da'ar Allah, to ka yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa wani haske daga Allah, wato bisa wata koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tarju thawab Allah, kana fatan samun sakamako na Ubangiji. Sannan ka bar saban Allah, kana tsoron uqubarsa, ala nurin min Allah, bisa wani haske daga Allah, takhafu iqabahu, kana tsoron wato uqubarsa. Wannan shine taqwa. Taqwa Ubangiji subhanahu wata'ala an yuzkara wala yunsa wa yuta'a wala yu'sa, a ambace shi a daina mantawa da shi, a riƙa tunawa da Allah, a daina mantawa da shi, a yi masa biyayya, a daina saba masa. Wannan ita ce taqwa. To Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, a ce mutanen alƙaryu wato garuruwa za su yi imani na gaskiya, su yi imani da Allah, su yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabawansa, sannan kuma su kiyaye dokokin Allah, to su tabbatar da tauhidi. To babu shakka la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa, wato ta ko'ina. Wanda Allah subhanahu wataala ce walau anna ahlal kitabi walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ce da a ce ahlul kitab sun tsayar da attaura da injila da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, da sun ci ta sama sun ci ta ƙasa. To Allah sai ya buɗe musu ƙofofin arziki ta ko'ina su yi ta samu. Allah ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce za su tsaya akan miƙaƙƙiyar hanya, to da mun shayar da su ruwa mai yawan gaske, to da mun ba su arziki. Saboda wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun arziki, ko dai ta hanyar istighfari. In aka ce istighfari ba wai ana nufin kawai mujarradu lafz astaghfirullah shikenan ba, kamar yadda Ibnu Atiya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz cewa in aka ce istighfar kaka ɗauka ana nufin mujarradu lafz astaghfirullah, Kawai shi kenan ka ce astaghfirullah, amma ka ci gaba da abin da kake yi baka daina ba. Idan mutum mugu ne ya ci gaba da muguntarsa, zalimi ya ci zaluncinsa, mayaudari ya ci gaba da yaudararsa, maƙaryaci kuma a jima ya ce astaghfirullah. Ba wannan ake nufi ba. Ana nufin abin da ana nufin ya ce ana nufin as-sidqu fil aqwali wal af'al. Ya zamana ka zama mai gaskiya a maganganunka, ka zama mai gaskiya a ayyukanka. Wannan shine babban abin da istighfari yake nuna. Istighfari yana nuna ka bar abin da kake yi na laifuffuka, ka tuba zuwa ga Allah, ka rungumi dokokinsa. Wannan shine istighfari. To idan mutum zai yi wannan, ko wata al'umma za ta yi wannan, ko wata ƙasa za ta yi wannan, to Ubangiji shi kuma ya maka alkawari, alkawarinsa kuma baya ɗaga shi. Inda za a yi wannan, to shikenan za a fita daga dukkan wani recession da ake ciki, wani matsuwar tattalin arziki don waye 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 waye, sai dai ba za a yi ba. Amma da za a yi wannan, da shugabanni za su bi wannan. Na sha faɗa cewa tunda an gwada hanyoyi daban-daban daban-daban ba a yi nasara ba, a gwada wannan mana ko da lokacin. Amma shaidanu ba za su bari ba. A ce a komo a ɗauki dokokin Allah, ce a yi aiki da su, a yi ƙoƙarin a kama hannun masu saɓan Allah, a dakatar da su. To sai an ga canji. Ubangiji sai ya ba da canji na haƙiƙa. Amma idan za a ci gaba da saɓa Allah, to duk hanyar da kake zaton shi ke da riƙe da arzikin, duk wasu hanyoyi da kake zaton wai ina Hamisu, da hanyoyin da kake zaton za su sa ka samu nasara, ka ci, za ka gwada su, kuma Allah subhanahu wataala ya hana ka damar. Saboda yana daga cikin hanyar istighfari shine tuba, a daina abubuwan da ake na saban Allah. Hanya ta biyu, tahqiqut tauhid, a tabbatar da tauhidi, shine walau anna ahlal qura aqamu, walau anna ahlal qura amanu wattaqu. Tabbatar da wannan yana daga cikin hanyoyin wato haɓaka arziki ko samun ma arziki ga wanda ba da shi, wato tsayar da sallah da umarnin iyali su tsaya su kula da sallah. Ta ya umarci matansa ko matarsa da 'ya'yansa akan kula da sallah. Wanda yana daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya alkawarin mai yin su zai kyautata masa arzikinsa da samunsa. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ce ka umarci iyalanka da sallah, kai ma kai haƙuri, ka tsaya ka yi ta. Ba ma neman ka da wani arziki, mu za mu azurta ka. Saboda wasu daga cikin magabata in ya samu matsala a kasuwancin sai ci to akwai matsala a gidana, ana wasa da sallah. Allah ya mun alkawari in ana kula da sallah shi ma zai kula da ni. Nahnu taqwa tana daga ciki, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk yake taqwa tsayar da dokokin Allah da kaucewa sabansa, yin abin da ya wajabta maka, barin abin da ya haramta maka, shine taqwa. To Allah ce zai sanya ma mutum mafita daga kowane irin kunci, Ubangiji zai bashi mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, ya kuma azurta shi ta inda ba ya zato. Haka nan dogaro ga Allah subhanahu wataala, dogaro ga Allah, mutum ya bayan ya riƙe asbab, ya bi hanyoyin da aka ce ya bi a shar'ance. In ɗan kasuwa ne ya tafi kasuwancinsa, ma'aikaci ne ya tafi neman aikinsa ko ya tafi aikinsa, duk wata hanyar da ya ta halatta mutum ya bi, to ya sa a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi. Shi dai an ce ya bi wannan hanyar kuma ya bi, to amma Allah ne zai bashi, ba iyawarsa ba, ba ƙwarewarsa ba, ba abin da. Wannan shine dogaro ga Allah, shine at-tawakkul. At-tawakkul dama shine ka tashi ka nema, amma zuciyarka ka wato Allah ka ta da Ubangiji subhanahu wataala. Kada ka rataye zuciyarka ga wani abu ba Allah ba. Wannan shine abin da ake cewa at-tawakkul, al-akhdhu bil asbab ma al-i'timadi ala Allah. Ka riƙe sababba ka kuma dogara ga Allah. Wannan shine abin da Allah ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce za ku rogara ga Allah kamar yadda tsuntsaye suke yi, da sai Allah ya azurta ku, ya ba ku cinku da shanku kamar yadda yake ba wa tsuntsaye. Tsuntsu zai fita cikinsa fayau ba komai, amma ya dawo bulbul ya cika cikinsa. To kuma da za ku yi irin wannan. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tawakkali ba shi ne ka zauna a gida kake nema ba, domin yayi misali da tsuntsu wanda ya ce taghdu khimasan, da sassafe za su fita ba komai a cikin su, kaga sun fita nema sai kuma su dawo cikin su bulbul. To amma wannan ba zai yi ba sai tare da tawakkali da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin hanyoyin faɗaɗa arziki sada zumunci. Sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi umrihi falyasir rahimah. Wanda duk zai faranta masa rai a faɗaɗa masa arzikinsa, a yalwata masa arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, to ya sada zumuncinsa. Wato idan yana son ya samu haɓakar arziki, yana son ya samu wato doguwar rayuwa mai albarka, to ya zama mai sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koyi ta'allamu min hadhihi al-ansab ma tasiluna bihi arhamakum fa innahu muthratan lil amwal, fa innahu muthratan lil amwal. Ce wanda duk munsa'atan lil ajal. Nabi ke cewa kusan dangantakar ku, wato kusan danginku, ta yadda za ku iya sada zumuncinku, wato kusan ƴan uwanku da danginku wanda kuke da zumunta, domin ku sada zumunci, domin wannan muthratan lil amwal yana haɓaka arziki, sannan kuma yana sa a samu jinkiri a rayuwa. Saboda ka sada zumunci yana daga cikin abubuwan da suke wato haɓaka wa mutum dukiyarsa ko kuma ya haɓaka masa arzikinsa. Haka nan daga ciki akwai al'infaq, abinda Allah ya baka kai ma ka ba wani. To wannan yana daga cikin abinda zai haɓaka maka dukiyarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abinda kuka bayar, Allah ce zai mai gurbin sa da nashi. Duk abinda min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ce wa huwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu azartawa. In kai kana jin ka ba da ɗaya, to Ubangiji zai baka 100, zai baka 1000. Saboda kaga ya fi ka, shine khairur raziqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, Allah yana cewa ya ibna Adam anfiq unfiq alaik, ya kai dan Adam ka ciyar zan ciyar da kai, ciyar ni ma in ciyar da kai. Saboda al-infaq yana daga cikin abin da yake haɓaka arziki. Haka na at-tawsi'atu ala al-ahl, mutum ya yalwata wa iyalinsa, ya riƙa ɗan yin abin da iyalinsa za su ji daɗi, kai ya zama mammako sosai, zai ta tarawa ya ta tara, ba a ci mai daɗi a gidansa, ba a sa sutura mai kyau, ba ya ɗan haska gidansa. Ka riƙa ɗan yin abin da iyalinka za su yi farin ciki. Duk rashinka, kakka ce ba ka da shi kai ba za ka yi ba, a'a, in dai ka samu ɗan yi wani abu, ɗan taɓuka, shi kuma Allah subhanahu wataala zai wannan damuwar da kuncin zai rage maka shi. Da mutane sun fahimci wannan, to da ba za a tsaya ana rigima da iyalai ba akan mako da mammako da wasu suke da shi. Domin in kana son arzikin naka ya haɓaka, to ga hanya. Kana da abin da za ka yi arzikinka ya haɓaka a gidanka, kuma ka samu soyayyar iyalinka. Allah na cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. To yawanci ba a kai aya har ƙarshe. To in ka kai aya har ƙarshe sai ka ga buɗi ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, duk mai wadata Allah ce ya ciyar gwargwadon wadatarsa, gwargwadon girman wadatar ka haka zaka so ka ciyar da iyalanka, ka buɗa musu suma. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka kuntata arzikinsa, Allah ce falyunfiq, shi ma ba ci aka kai ya ciyar ba, shi ma ya ciyar mimma atahu Allah, Daga abin da Allah ya bashi. Ba ci aka yi ba kai ka riƙe, ce kai mai shi ka ciyar, kai wannan shi ka riƙe, a kai ma ka ciyar. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai kallafa wani rai sai gwargwadon abin da ya bashi. Sai ya yi maka alkawari ce sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin yusra. Bayan tsanani fa ka sani Allah zai sa kawo sauƙi. Wani alkawari yake maka cewa kada ka kaunci da kake shi ka hana, a'a kai shi kuma ya maka alkawari. Saboda ka ci da iyali da yalwata musu yana daga cikin abin da yake sabbaba Allah shi ta buɗa wa mutum arzikinsa. Haka nan daga cikin abin da yake haɓaka arziki akwai aure. Aure. Wanda ba ya da shi sai ya yi, wanda yake niyya sai ya dage, wanda yake da shi ya ƙara. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Allah ce wa ankihul ayama, ku aurar da waɗanda ba su da aure daga cikinku, da salihai na kirki daga cikin bayanku maza da mata, to da 'ya'yanku marasa aure da matanku marasa aure da bayinku marasa aure maza da matansu duk ku ba su aure, ku yi musu aure. Allah ce in yakunu fuqara, in ba su da shi kada rashi ya hana a ba su. Matuƙar dai akwai abin da za a biya sadaki to a ba su. In yakunu fuqara, in ba su da shi, yughnihumullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. A cikin Musannaf Abdurrazzaq na Musnad Ibn Humayd da Ibn Abi Shayba har rawaito daga Sayyidina Umar yana cewa ajaban liman yaltamisul ghina, ajaban liman lam yaltamisul ghina min an-nikah, wallahu ta'ala yaqulu in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Sayyidina Umar yake cewa ina mamakin wanda baya neman wadata daga aure, gashi kuma Allah yana cewa in yakunu fuqara, in har ba su da shi, yughnihumullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Haka nan Sayyidina Abubakar shi ma yana cewa ati'ullaha fi ma amarakum bihi min an-nikah yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina. Ku yi wa Allah biyayya akan abin da ya muku umarni da shi na aure, cika muku alkawarin da ya muku na wadata. Haka na Ibn Mas'ud yana cewa iltamisul ghina fi nikah, yana cikin Ibn Jarir at-Tabari tafsirinsa, iltamisul ghina, ku nemi wadata cikin aure. Saboda haka in Allah ya baka abin da zaka yi aure, dan dama abin da ake so ya zama na kana da abin da zaka biya sadaki, kana da abin da zaka biya sadaki to kai auren. Allah zai baka sana'ar ai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Malamai suka ce alba'a ana nufin mu'natan nikah, abinda zaka biya sadaki ka biya kuɗin aure, ya zama na kana da abinda dai zaka yi ɗawainiyar auren da shi to kai. Wanda ya baya da shi ya haƙuri, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda baya da shi sai ya haƙuri har Allah ya bashi. Idan da kana nan mutumin da ya ce yana son alwahiba da ta zo ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Annabi ya nuna dai baya da buƙata. Wani ya tashi ya ce shi a bashi. Annabi ya ce je nemi walau khataman min hadid. Ya je gida ya yi ta bincike babu. Ce to me zaka ba? Ya ce banda zanin nan yana da, ce to in ka bata kai ka zauna tsirara. Shi ma guda ɗaya ne da shi, dama biyu ne, ya ɗaura ɗaya ya bata. Shi don ya yaga shi ko ya bata shi, shi kuma ya same. Ƙarshe da suratul baqara aka yi auren. To da Alhaji Ɗanladi yana nan ba zai bashi ba.
Waye ce khususiya la tathbutu illa bi nas? Baka ba abin da zaka ce khususiya ce sai an samu nasi. Kuma wannan shi wani aka ba ai ba ta ba da kanta, mace ta ba da kanta annabi ya aure ta ba sadaki ba wali, wannan khususiya ce tashi. Amma ya auren wani. Sannan gode wa ni'imar Allah, godiya da kan ni'imomin Allah su ma yana taimakawa wajen haɓaka arziki. Allah ya yi alkawari cewa idan ka gode masa, la in shakartum la azidannakum, matuƙar lalle za ku gode, ni kuma tabbas zan ƙara muku. Haka nan husnul laja'i ila Allah, zamana kana mayar da kana neman mafakarka koyaushe a gurin Allah. Yayin da wata buƙata matsananciya ta taso maka, daga hannu cikin dare kai ta addu'a, kai ta roƙon Allah. Wannan yana taimakawa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauko maka da abin nan. A cikin sayi sunan abin Jami'u Tirmidhi, annabi yana cewa man nazalat bihi faqa fa anzalaha bin nas lam tusadda faqatuhu, wa man nazalat bihi faqa fa anzalaha billah yushiku Allahu an yarzuqahu bi rizqin ajilin aw ajil. Nabi ce duk wanda bukatarsa ta so masa ya kai ta ga mutane, yana ganin su ne kawai za su iya masa, ya manta da Allah, to sai kaga Allah ce bukatarsa ba ta biya ba. Amma wanda ya maida ta ga Allah, to kiris Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi arziki ajilin na gaggawa ko kuma ajilin na nan gaba ko a nan gaba. Hakanan kyautatawa masu rauni shi ma yana taimakawa wajen haɓaka arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, shin ana ba ku nasara a azarta ku in ba dan masu raunin cikin ku ba? Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari. Hakanan al'iffa, mutum ya zama mai kame kansa, ya danna kwaɗayinsa yayin da yake cikin buƙata, sai kuma wani abu ya zo masa wanda yake ganin ba ta haka ya kamata ya samu kuɗi ba, sai ya haƙuri ya bashi. To wannan Ubangiji subhanahu wataala zai buɗe masa hanya ta inda baya zato.